Idan muka leka arewa maso yammacin Najeriya, za mu ga yadda luwaɗi da yara huɗu ya kai malami gidan yari a jihar Kaduna. Ita kuwa wata babbar kotu ta ba da belin tsohon ministan lantarki akan naira biliyan 10 saboda zargin halasta kuɗaɗen haram har naira biliyan 33. A arewa maso tsakiyar Najeriya kuwa, ɗalibai guda 200 ne gini ya ruguzo musu a garin Jos da ke jihar Filato. A ƙetare kuwa, za mu ga yadda ƙasashen ƙawancen NATO suka ƙudiri aniyar taimakawa Ukraine a yaƙi da Rasha. To jama'a, assalamu alaikum, kuna tare da Sabiu Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR domin kawo muku labaran duniya yau 13 ga watan Julin shekarar 2024. Ga labaran bi da bi. Hukumar tsaron farin kaya ta Najeriya wato NSCDC ce ta gurfanar da wani malami mai shekaru 40 kan yin lalata da wasu yara maza huɗu masu shekaru 13 zuwa 15 a ɗakinsa. Jami'i mai shigar da ƙara na NSCDC Marcus Audu ya shaida wa kotun cewa malamin ya yi lalata da yaran ne a lokuta da dama daga watan Fabrairu zuwa Yulin 2024. Ya ce wanda ake tuhumar ya riƙa yaudarar kowane daga cikin yaran ne a lokacin daban-daban zuwa ɗakinsa da ke wato Takau, inda ya yi lalata da su. A cewarsa, wanda ake tuhuma ya yi barazanar kashe yaran idan suka gaya wa wani abin da ya musu. Mai gabatar da ƙara ya ci gaba da cewa yayin gudanar da bincike wanda ake tuhumar ya amsa laifinsa. Alƙalin kotun Samson Kwasu ya yi watsi da ikirarin wanda ake ƙara na rashin hurumin kotun na sauraron ƙarar. Kwasu ya umarci mai gabatar da ƙara da ya miƙa kwafin fayil-fayil wato na ƙarar zuwa ofishin ƙararrakin jama'a na jihar domin samun shawara. Bayan haka ya ɗage ci gaba da sauraron ƙarar har zuwa ranar 25 ga watan Yulin wannan shekara. Sale Mamman ya gurfana a gaban kotu ne a bisa tuhume-tuhume 12 da ke da nasaba da haɗa baki domin halasta kuɗaɗen haram da mallaka tare da amfani da kuɗaɗen ta haramtacciyar hanya. Mai shari'a James Omotosho na babbar kotun tarayya da ke Abuja ya ba da belin tsohon ministan lantarki Sale Mamman akan kuɗi naira biliyan 10 da mutum biyu da za su tsaya masa su ma akan makamancin wannan adadi na kowannensu. Sale Mamman ya gurfana a gaban kotu ne a bisa tuhume-tuhume 12 da ke da nasaba da haɗa baki don halasta kuɗaɗen haram. Da yake zartar da hukunci akan buƙatar ba da belin wanda ake ƙara, mai shari'a Omotosho ya bayyana cewa wajibi ne waɗanda za su tsaya masa su kasance sun mallaki kadarori a Abuja da darajarsu ta kai aƙalla naira miliyan 750. Haka kuma kotun ta ƙara da cewa wajibi waɗanda za su tsaya masa su miƙa sahihan takardun kadarorin tare da shaidar biyan haraji na shekara 3. Har ila yau kotun ta buƙaci wanda ake ƙarar ya gabatar mata da bayanan banki da takardun tafiye-tafiyensa. A maimakon haka, kotun ta bayyana cewar wanda ake ƙarar na iya samar da takardar banki ɗauke da adadin kuɗin da ta yanke a matsayin jingina, kuma idan ya yi hakan ba sai ya samar da wasu masu tsaya masa ba. Daga bisani kotun ta ɗage zamanta zuwa ranar 25 ga watan Satumba mai zuwa domin fara sauraron ƙarar. A jihar Filato da ke arewa maso tsakiyar Najeriya kuwa, za mu ga yadda ɗalibai kusan 200 suka makale cikin ɓaraguzan ginin makarantar da ta rufta da a safiyar ranar Juma'a a garin Jos, a cewar kwamishinan yaɗa labarai na jihar Filato Mr. Musa Ashams. Kamfanin dillacin labaran Najeriya ya rawaito cewa ginin makarantar sakandaren Saints Academy a Jos ya rufta ranar Juma'a lokacin da ɗalibai suke rubuta jarabawar ƙarshen zangon karatu na uku. Ashams, wanda ya ziyarci wurin tare da rakiyar wasu kwamishinoni ciki har da na ilimin sakandare, ya ce makarantar na da jimillar ɗalibai guda 400. Kwamishinan ya ce ɓangaren ginin makarantar da ya rufta na ɗauke da ɗalibai guda 200. Ya ce ruftawar ginin ya jawo asarar rayuka, kuma har yanzu ana ci gaba da kai waɗanda suka jikkata ya zuwa asibiti, saboda haka ba za a iya tabbatar da yawan mutanen da lamarin ya shafa ba har sai an kammala zaƙulo kowa daga da ke ciki. Ya ƙara da cewa tuni gwamnan jihar wato ya umarci ma'aikatan lafiya da su tabbatar sun ceto rayukan waɗanda aka zaƙulo daga ɓaraguzan ginin makarantar. A ƙasashen ƙetare kuwa, shugabannin ƙungiyar tsaro ta NATO sun koma gida ranar Juma'a bayan wani taron kwanaki 3 da suka yi a birnin Washington DC, inda suka yi bikin cika shekaru 75 da kafa ƙungiyar. Suka kuma ƙudiri aniyar tallafawa Ukraine ta fannin soji zuwa lokaci mai tsawo, sannan sun yi alƙawarin cewa makomar Ukraine na ƙungiyar NATO yana tare da su. Shugabannin sun kuma caccaki ƙasashen China, Iran da Koriya ta Arewa saboda yadda suke mara wa Rasha baya a yaƙin da take yi da Ukraine. A cikin wata sanarwa ta ƙarshen taro da suka fidda, ƙasashen ƙawancen sun ce mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine sama da shekaru 2 da suka wuce ta shafi zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin tekun Atlantika na Turai da kuma kawo cikas sosai ga tsaron ƙasashen duniya.
Sanarwar ta ayyana Rasha a matsayin ƙasar da har yanzu ke zaman babbar barazana ga tsaron ƙasashen ƙawancen. Ƙasashen NATO sun ɗauki matakin don tabbatar da cewar Ukraine ta yi nasara a kan Rasha. Ƙungiyar ta NATO ta amince da alkawarin na taimako ta fannin tsaro ga Ukraine tare da kafa wata sabuwar rundunar soja da ake kira NSATU a taƙaice don tsara yadda za a samar da kayan aikin soji da wato ba da horo ga Ukraine. A wani taron na manema labarai na ranar Juma'a, wato ranar Alhamis, Sakatare Janar na NATO Jens Stoltenberg ya ce ƙungiyar za ta tsara yadda za a samar da gudunmawar ba da horo da kayan aiki da sauran tallafe-tallafe ga ƙoƙarin da Ukraine ke yi na yaƙi da mamayar Rasha, ta amfani da cibiyar bayar da horo da ke Wiesbaden a ƙasar Jamus da kuma cibiyoyin tsare-tsare a ƙasashe na gabashin Turai. Inda za mu leƙa komarmu zuwa filin wasa na Old Trafford da ke Manchester a ƙasar Ingila ta Birtaniya, inda za mu ga cewa ɗan wasa na gaba wato Jadon Sancho ya dawo atisaye a filin wasa na Carrington, wato inda Manchester United ke atisaye. Ma'ana kenan an samu daidaito tsakanin Jadon Sancho da mai horar da 'yan wasa na Manchester United Erik ten Hag bayan matsala da suka samu a kakar wasa ta bara, wanda har ya tilasta wa Jadon Sancho komawa Borussia Dortmund a matsayin aro. Idan ko muka koma filin wasa na Old Trafford da ke birnin London na Birtaniya, za mu ga cewa mai tsaron raga wato Kepa zai bar Chelsea a wannan lokaci, inda Al Ittihad ke ganin cewa tana iya sayan dan wasan. To amma dai har yanzu Real Madrid, duk da cewa ya yi je a matsayin aro Santiago Bernabeu, ba lallai ta siya shi ba har sai Lunin, wato gola na yanzu, ya tashi daga ƙungiyar. A ƙasar Saudiya kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr ta ba wa Ronaldo damar ci gaba da zama ƙungiyar har zuwa shekarar 2026 a wannan lokaci. Al Nassr dai ta nuna farin cikinta matuƙa da kasancewar Ronaldo a ƙungiyarta yana buga mata wasa. Manchester United kuwa da ke Ingila na shirin yanke hukunci game da ci gaba da zama ko akasin haka na Amrabat a wannan mako mai zuwa. Wato Amrabat dai har yanzu United tana da damar iya siyarsa domin zama ɗan wasanta na dindindin. Yanzu kuma za mu leƙa domin ganin yadda za a fafata a gobe Lahadi a wasan ƙarshe na Euro 2024 tsakanin tawagar Ingila da Spaniya, wanda shine wasa na ƙarshe a wannan gasa, domin ɓarje gumi a san wane ne zai fito ya zama gwani ya ɗaga wannan kofi. A daidai lokaci guda kuwa za a buga wasan da ake ce masa third place playoff, wato wanda ake sa ran zai zo na uku a gasa ta ƙwallon ƙafa, wanda na Copa America ne tsakanin Canada da Uruguay, domin sanin wanda zai zo na uku bis kafin a buga wasan ƙarshe tsakanin Argentina da Colombia. To jama'a, duka ƙarshen labaran duniyar kenan, ga muhimman kanu. Kun ji cewa luwaɗi da yara guda huɗu ya kai wani malami gidan yari a jihar Kaduna. Kun kuma ji cewa kotu ta ba da belin tsohon ministan lantarki akan naira biliyan 10 kan zargin halasta kuɗaɗen haram har naira biliyan 33. A jihar Filato kuwa ɗalibai ne guda 200 gini ya ruguza da su a garin Jos. Kun kuma ji cewa ƙasashen ƙawancen NATO sun ƙudiri aniyar taimakawa Ukraine a yaƙi da take da Rasha. To jama'a, duka duka abin da muke ɗauke da shi kenan. Kuna iya bibiyar mu domin samun cikakkun rahotanninmu da labaru cikin bidiyo da rubutu a shafukanmu na TikTok da YouTube da Facebook.